Wata fitina wacce ta kunno kai a jihar Kano, ko mu ce ta tashi, domin wannan fitinar dama akwai ta, kuma wannan fitinar za ta zama matuƙar mabiya son zuciya waɗanda suke gina wato ƙiyayyarsu da waninsu da saɓaninsu da waninsu akan yi masa sharri da ƙage gami da siyasantar da lamarin fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. To a yau ne a wasu hotuna suka bayyana cewa wasu gungu na 'yan ɗariƙu sun tafi sun je gidan Kano suna mai neman masu neman wato gwamnan jihar Kano da ya hukunta shahararren malamin sunna ko malamin tauhidi Sheikh Lawan Abubakar Triumph game da wasu kalamai da suka ce kalamai ne na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abin da suke jingina malam Lawan ɗin wasu kalamai ne da suka ce ya jingina haƙƙin Annabi, abin da ya shafi wasu lafizza waɗanda suka ce ɓatanci ne ga Annabi, amma daidai da yadda suke faɗa da yadda suke yaɗawa daban, abin da bidiyon ya kunsa daban. Kamar da kuka sani, daga cikin salon da 'yan siyasa waɗanda suke siyasantar da addini, waɗanda suka rena janibinsa sallallahu alaihi wasallam, sukan bibi maganar wani malami, da zarar ya yi zamiya akan wani lafazi ko ya faɗi wata magana mai harshen damo, sai su ce ya ɓatanci ga Annabi, sai su gina maganganunsu akan wannan, su zugo gwamnati ko su zuga mutane. Irin wannan ce ta ga an kashe mutum hakan nan bai laifin komai ba a jihar Sokoto, aka ce ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan siyasar ta zama fitina a cikin al'umma. To wani abin da ya bani mamaki bayan waɗannan hotuna da suke yawo da waɗannan kiranye-kiranye, sai gashi a Freedom Radio Nigeria su da kansu sun yi wata magana da ta ban mamaki, har a comment section mutane suke musanta cewa kamar abin da suka faɗi shine abin da gwamna ya faɗa, kamar ma yana kallon Freedom Radio sun rufe ido sun washi kaso gwamnan Kano kasafi ne. A taƙaice dai ba na buƙatar in ce ga abin da aka faɗa aka ce malam ya faɗi. Ta iya yiwuwa idan ka saurari bidiyon daga farko har ƙarshe zaka ce kai baka ga wani abu a cikin bidiyon ba. To amma su sun san inda suka kwakwalo suka murɗa suka ce ya faɗa suka juya masa harshe. Da haka adalci shine mu fara sauraron bidiyon daga farkon sa har ƙarshe, mu ji me malam ya faɗa. Daga baya sai mu gina duk abin da za mu faɗa akan haka.
Ranar da aka haifi Annabi sai da kaza ya kaza sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa Annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi Annabi. In kana da imani ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da Annabi ya zo da ita, kai ka san Annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama, ba wani yabo da ka isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifa su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifan su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abinda ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abinda ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa, wannan shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun ƙaryata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kaɓakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, kace mu makiyan Annabi ne, mun rage wa Annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan. Kai da kace kai masoyinsa ne ka kakkago wannan ƙarerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta?
Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya ɗaga darajar bayi, bayi darajar su ba ɗaya bace, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya yi wa bawa bai zama Allah ba. Ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza, sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama, ba wani yabo da ka isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifa su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifan su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abinda ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abinda ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa, wannan shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun ƙaryata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kaɓakin suna, da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, kace mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan. Kai da kace kai masoyinsa ne ka kakkago wannan ƙare rai, ina ka gani a littafi, a ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya ɗaga darajar bayi, bayi darajar su ba ɗaya bace, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya yi wa bawa bai zama Allah ba.
Ce uwa masu kallo, Allah muku mun saurari jawaban Sheikh Lawan Abubakar cikakku waɗanda suke cike da daraktawa game da kambama fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da tabbatar cewa baya shi. Sai dai ya rushe dukkan wasu ƙaryayyaki waɗanda ake jingina da sunan san annabi ko da sunan ɗaga darajarsa. Saboda ɗabi'a dama wanda ba shi da matsayi shine yake buƙatar sai an yi ƙarya don a fito da matsayinsa. Shin ba kwa ganin baƙaƙe su suke zuwa su shafe-shafe, amma macen da ta yadda da farinta ba ta yin shafe-shafe? Duk wanda kaga ya je yana wata budurwa ƙarya cewa ni ɗan gidan Alhaji wane ne, ko ɗan siya ɗan gidan ɗan majalisa wane ne, dama ba ɗan kowa bane. Ƴaƴan Alhaji wane da ƴaƴan honorable wane ɗin ɓoye ma kansu suke yi. To da haka idan mace tana da kyau ba ta buƙatar ta shafe-shafe. To matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana so ka tabbatarwa da duniya matsayinsa na matsayi ne tabbatacce, da ko abin da ya tabbata a manganinsa da abin da ya tabbata alkur'ani na matsayinsa ka faɗa, baka buƙatar ƙarya. Idan ka gina faɗin matsayin manzon Allah da falalarsa akan ƙarya yake, idan kafirai suka tabbatar da abin ƙarya ne, to waɗanda suka inganta masu ce da haka ne, kuma addinin ka zai zama ƙarya ne ga baki ɗaya. Wannan shine abin da malai yake ta ƙoƙarin haskawa mutane. Matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce sai an yi ƙarya. Wanda ba shi da matsayi shine ake ƙaryan matsayin dan ya samu matsayi, amma mai matsayi matsayin san an faɗa ya wadatar. To shi annabi nashi matsayin ma da Allah ya masa baka isa ka gama faɗin sa gaba ɗaya ba, balle haka kai ga yin ƙarya. Saboda haka Shigo da ƙarya a janibin annabi da nufin daga darajarsa wulaƙanta annabi ne da rage masa daraja da rage masa matsayi. Wannan shine abin da malai yake ta ƙwarna. To abin tambaya nan shine, a ina ne suka kwakwalo? Inda suka kwakwalo wannan sharrin shine cewa malamin ya ce dan an haifa annabi da kaza, to ya dan akuya ma an haifar da kaza. Kaga bai faɗi haka ba, yana nufin ƙaryar da kuke jingina kuke cewa annabi da wannan abin aka haifar, ba fa matsayi kuke jingina masa ba, domin wani abu ne da ya yawa a ɗabi'ar mutane aka haifi jarirai da wannan sifar, ba ma a mutane ba har a dabbobi ana samu. Dan me za ku ɗauko wannan sifa ku jingina annabi ku ce aka haife shi? Kaga nan kare manzon Allah ya wanke shi daga wannan ƙarya wacce ake jingina masa. Dan me za ku riƙa jingina annabi cewa wai an haifar da kwalli, alhalin duk ga yara nan ana haifar su da irin wannan sifar? Matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce a masa ƙarya da abin da ko ƙaryan ma za a yi da abin da kowa yana da shi, sai a ɗauko abin da babu mai shi, to balle ma ya fi ƙarfin a yi masa ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma matsayin da Allah ya ba manzon Allah ya zama daraja ce, Allah daga darajar shi da ita, ko dai ka samu daga shi babu mai irin ta, ko kuma ya kasance idan akwai mai irin ta to tashi bata kai ta annabi ba. Misali wasu matsayi da Allah ya ba manzon Allah ya ba annaba irin su annabi Ibrahim, amma nasu bai kai nashi ba. To kaga kenan idan ka ɗauko abin da aka ba gama garin mutane har a cikin kafirai ana iya samu, sai ka ce ai matsayin annabi ne. Wannan zai sa kafirai su yi ma dariya, su ce mu a cikin akwai masu irin wannan abin, kenan su ma suna da wannan matsayin kenan. Wannan fa shine abin da malai yake nufi. Sai aka juya aka ce yayi batanci ga annabi. Ina hada ku ga Allah, na yi imani yanzu wani dan dariƙa zai comment ya ce shi ma bai da wannan magana cewa batanci bace. Na san za a yi, saboda na san akwai yan ɗariƙo adalai da yawa za su biyu mu waɗanda suke fahimtar wannan al'amari. Jama'a, kasuwanci da siyasa da fakewa da sunan san annabi ya yawa a ƙasar nan. Freedom Radio Najeriya abin mamaki sun babu mamaki, sai suka wallafa cewa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wannan bayan zuwan matasa gidan gwamna kenan, ya tsaya saurari koken su, ya bayyana haka yayin wata zanga-zangar lumana da matasa suka gudanar tare da kawo korafi a fadar gidan gwamnatin Kano. Yace a cewar gwamnan Abba Kabir Yusuf, gwamnati ba za ta yi watsi da kowane irin zargi da al'umma suka gabatar ba, musamman idan ya shafi cin mutunci ko rashin mutunta ɗabi'un addini da al'ada, inda ya ce gwamnati za ta tabbatar da adalci ta hanyar bin dokoki da ka'idoji da suka dace. Akan wato headline ɗin da suka rubuta akan thumbnail akan hotonsu, sai suka ce gwamnan Kano ta ce za ta ɗauki matakin shari'a akan zargin da ake yi wa ila akhiri. Freedom Radio Najeriya sun nuna cewa gwamnatin jihar Kano ta karɓi wannan koke kuma za ta ɗauki matakin shari'a. Me matakin shari'a? Za ta yi hukunci akan mallam. To a comment section sai ga wani ya zo ya karyata wannan magana, ya tuhuma Freedom Radio da yin ƙarya ga gwamnatin jihar Kano da yi mata ƙage da kuma ɓoye abin da yake haƙiƙanin shine abin da mai girma gwamnan jihar Kano ya faɗi. Kabiru Baffa Kasim ya ce ku tsinanu ne Freedom, wallahi ku rubuta actual mai gwamna ya ce. Ga abin da gwamna ya ce zai kafa kwamiti don bincikar abin da suke zargi a kai. Kaga kafa kwamiti don bincike akan abin da suke zargi, in ya tabbata a ba su haƙi, in bai tabbata a kaɗe, ɗaukar mataki kuma wani abu ne daban. Yace kuma Allah ya tsinewa wanda ya fasa ɗaukar mataki akan Malam Lawan. Shi ilimi gaskiya ne, in akwai mai ja akan abin da Malam Lawan ya faɗa ko yana ganin fassarar da yayi ba haka take ba, to ya zo a zauna. Wannan shine abin da ya faɗa. Bayan nan comment section da na duba na Freedom Radio Najeriya sun sha zagi. Abdulsamad Muhammad ce su fa burinsu shine a ba su dama su kashe shi saboda ya daina karantar da tauhidi, kuma haƙar su ba za ta cimma ruwa ba. Masallaci ne suka kona suke so su kawar da hankalin gwamnati akan binciken da take yi, kuma wallahi masallacin nan ba zai tafi a banza ba. Wannan yana ganin cewa sun ɗauko wannan magana ne ta yi wa mallawan kasafi don su ɗauki hankalin gwamnati game da masallacin da aka kona na bawan Allah bai ji ba bai gani ba. Haka nan yan takuta suka dara masallacin su suka kona, suka ce makin annabi ne suka rusa, saboda ya ce abin da suke na rai akan titi da gwatsa-gwatsa da ayyuka da iya shege ba addini ba ne, ba san annabi ba ne. Saboda wannan fa kawai suka fito suna gwatsa-gwatsan su, suna rawar su da cakuɗa da mata da maza, kuma suka je suka kona masallacin. Tare da haka annabi suke wa aiki a ganin su, subhanallah. To wannan siyasar suka ɗauko ta yi wa malam Lawan kasafi don su rufe wancan aibu, a cewar shi mai magana. Faruk Muhammad Yusuf ya ce ƙarya kuke maƙaryata wallahi azim, ko shi gwamnan ba haka ya ce ba, amma saboda ƙin Allah da san hassala mutane kuka rubuta haka, daɗinta dai kowa sai yayi bayani a gaban Allah. Da sauran kalamai waɗanda aka dinga yi a ƙarƙashin comment ɗin, wato a ƙarƙashin wannan bidiyo na Freedom Radio Najeriya. Da wannan muke musu nasiha dan Allah su riƙa takazazan wajen sakin sako. Ya kamata gabanin su saurin aiwatarwa su je ɗaya ɓangaren su yi bincike su tabbatar da abin da ba zai janyo amunanta musu zato ba. Yan uwa, Allah muku rahama. Wani abin mamaki irin waɗannan kalamai na ɓatanci da ake faɗa ake jinginawa a ce malam ya ce dan ahlus sunna ya ce kaza, sai ka samu akwai kalaman ɓatancin na gasken kuma cikin malaman ɗariƙa ba ruwansu ba su yoye su ba. Yanzu idan na nuna muku wannan bidiyon na ce gashi babban malamin Tijjaniya ne Shehu Mansur Ina ji sunansa kenan, daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya a Kaduna. Yanzu dan Allah gabanin in saka muku bidiyon, da a ce zan zo da dutse kawai ɗauko ɓangoren dutse in ɗaga sama in ce wannan ƙashin manzon Allah ne, da wani ido za ku kalle ni? Za ku kalle ni a matsayin na ɓatanci ga annabi, rasa abin da zan ɗauka sai dutse in ce ƙashin annabi ne, me na mai da manzon Allah? Da zan je in ga an yi ruwan sama kawai ɗebi ruwan sama in ce annabi ne ya kuka ga irin ƙwallon sama kun gani, da me za ku ce? Ɓatanci ga annabi. To abin takaici, Shehu Mansur ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya, ga shi bari in saka muku, yana ikirari, yana faɗi, yana lissafo wasu abubuwa, yana cewa annabi ne. Gashi yana cewa wannan saman kan annabi ne, wai kuka hadiri da yake zuba, wai kaga kwalla, wai ƙwallon manzon Allah ce, wai hawayensa ne. Bari mu kalli bidiyon.
Saman nan da ake ganin ta da girma kan annabi ne. Ƙasa ƙafafuwansa ne. Rana zatinsa ne. Wata sifansa ne. Taurari sunayensa ne. Duwatsu ƙasusuwansa ne. Sannan gabas goshinsa ne. Yamma ƙeyarsa kenan. Walƙiya murmushinsa ne. Iska numfashinsa ne. Rana ko ka ce hantsi, an gane ko? Hantsi da ake cewa rana, wato gaban annabi kenan. Inda ya dosa na ake kira hantsi. Dare bayansa ne. Ruwan sama hawayensa ne. Tsawa dariyarsa ce. Duhun dare baƙin duhun ƙwayar idansa ne. Ketowa alfijir hasken farin ƙwayar idansa ne. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan mutane maƙwabtansa ne. Aljanu bayinsa ne. Mala'iku hadimansa ne. Aljanna da kuke ji farin cikinsa ne. Wuta ɓacin ransa ne. Duniya gidan baccinsa ne. Lahira gidan farkawarsa ne. Lauhul mahfuz ƙirjinsa ne. Rubutun ciki karatunsa ne. Alƙalami tunaninsa ne. Kursi hankalinsa ne. Al'arshi kuma zuciyarsa ne.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, dan Allah waɗanda suka tafi suke neman yi wa malam kasafi ba su saurari maganin wannan ba ne? Me yasa ba za su je su yi karasa akan ya ce dutse in an ɗauka ƙashin annabi ba ne? Ko ruwa da yake sauka in ka ɗebi ruwan sama kukan manzon Allah ne? Kenan shi annabi in shekara ta kuka yake yi, ya ta kuka da mana har sai ta wuce? Ba shakka wannan abun kunya ne, abin takaici ne. Mutanen ba suka ɗauki annabi a matsayin abin da zai zama su su masa izgilanci da sunan karamomi, sannan idan wani ya musanta ƙaryayyakin da suka yi sai su ce ya yi ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan musiba ce ta samu wannan al'ummar, a rasa abin da za a siyasanta sai annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma yana koba ne ga abin da tun farko annabi ya riga ya nuna wa al'umma su bi sunna. Duk wanda ya kaucewa sunna komai yana iya aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya mini ƙarya da gangan ya tare da mazaunin sa a wutar jahannama. To mutanen nan idan ka ce yan wuta ne sai su ce ai ka kai su wuta ko ka kafirta su. Gashi annabi ne ya ce mai masa ƙarya dan wuta ne, gashi ko ba su da aikin sai masa ƙaryar. In ka zo zaka bayyana gaskiya sai su jefe ka da ƙin annabi. Kaga ƙarya biyu kenan. Na ɗaya sun wa annabi ƙarya abin da bai tabbata a cikin haƙƙinsa ba. Na biyu kai kuma da ka zo kake ƙoƙarin tabbatar da cewa wannan abin ba gaskiya ba ne, sai su ce baka son annabi, kai ma sun ma ƙarya, sun ma ƙazafi. Sun haɗa tsakanin yi wa manzon Allah ƙarya da yi wa masoyansa ƙarya. Sun haɗa tsakanin jifan annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu sifofi marasa kyau da sunan yabo, gami da jifan masoyan manzon Allah da wasu sifofi marasa kyau da cewa su ɗin maƙiya annabi ne. Duka kuma dan komai suke haka ba, dan sai shehinansu, dan kada abin ya kai ga cewa shehinansu sun wa annabi ƙarya ko sun yi azarbaɓi a cikin addini. Duka wasu karamomi na ƙarya da suke ƙirƙira su jingina annabi, shehinansu suke so su ba.
Dan kada su ba shehinan direct a ce hankali ba zai ɗauka ba, sai su biyo ta kan annabi. Da haka sai su zo suna wa shehinan su. Daga nan duk ƙarya da suka shehinan su ba za ka ɗauke ta a matsayin babban abu ba. Da haka mutane ku shiga taitayin ku, wannan addinin ba wasa ba ne. Wanda ke neman tsira na gobe alƙiyama ya riƙe sunna. Wannan ita ce nasiha ta, kuma ita ce shawara ta. Haka zalika ita kanta gwamnatin jihar Kano muna mata nasiha da ta tashi tsaye, waɗancan da suka rusa masallaci kamar da wannan ya ankarar da mu, a yi musu hukunci daidai da laifinsu. Waɗannan da suka ce suna zanga-zangar lumana, sai su zo a zauna a ilmance, ba magana su je su ce a hukunta malam ba. Ai kamata su ce sun je suna so malam ya haɗa musu a gwamnati ta haɗa musu muƙabala. Abin da za su ce kenan, ba wai a hukunta shi ba, don babu batancin. Rashin neman gwamnati ta kira shi a zo a yi muƙabala ya tabbatar da cewa makaryata ne, masu santa da fitina ne. Kawai so suke idan ba sa ƙaunarka kawai gwamnati ta ɗaure ka. Idan ba ka yin tafiyar su ko kuma ka uzura wa ƙaryayyakin da shehinan su suka dasa a addini da bidiyoyin su na addini, sai su ji haɗa ka da gwamnati, gwamnati ta hukunta ka. To ku sani cewa gwamnatin jihar Kano ba gwamnatin jihar Bauchi bace. Gwamnati ce mai hankali, gwamnati ce mai aiki da ilimi wacce ta san abin da take. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.